Fal bid'atu sharrun min al ma'asi. Ita biɗa ta fi saban Allah sharri. Dan biɗa, biɗa ita kanta biɗa ta fi zina, ta fi caca, ta fi kisan kai, ta fi fashi da makafi, ta fi kidnapping. Biɗa ta duk ta fi wa'annan duka. Yan duk wa'annan saban Allah ne. To biɗa ta fi sharri. Haka biɗa ta fi saban Allah sharri. Dan mai biɗa yana neman Allah ya bashi lara da wannan biɗa ta shi na ganin ibada yake. Mai saban Allah ko ya san saban Allah yake shi. Za ko ɓarawo aka kama zai ce a roƙa mishi Allah, Allah ta'ala ya yafe mishi. Wannan abin da Allah ya jarraba mu da shi, Allah ya yafe, yana faɗin haka ne. Ya san saban Allah yake shi. Hatta duk mai zina ya san saban Allah yake. Babu wata al'umma da ta ce zina halal ne, ba wa al'umma ko da kafira ce, sun saban Allah suke, ba daidai ba ne. Kuma da a cikin al'ummar akwai kamamu ba sa zina ɗin, ba sa yi. Babu wata al'umma da ta ce sata da fashi da makami halal, sun san abu ne mara kyau. Fitira ma ta ɗan adam, hankali ma, ballantana kuma shari'a, duk sun ce wannan duk ba su da kyau duka ake. Amma biɗa, duk ɗan biɗa yana ganin ibada yake, muna ganin Allah ta'ala ya bashi lada akan wani abin da yake aikatawa. Sai za ka tadda biɗa ta fi saban Allah shari'a. Yasa kullum za ga littafai na ahlus sunna suna ƙoƙarin su tsawatar da mu kada mu dinga jibinta yan biɗa, kada mu dinga sauraron wa'azinsu, mu tsaya akan sunna. Wannan shine dai. Amin wannan ko?